Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna cigaba da karanta muku littafin mai suna Ƙaiƙayi, kashi na 14. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya Siraj kuwa tun da ya fita daga cikin gidan sai da ya yi sallar isha ƙarfe 8 daidai na dare sannan ya dawo gidan, bai tarar da kowa a cikin falon ba. TV ya gani a kunne, ya tsaya ya kashe, sannan ya nufi room ɗinsa. Direct bathroom ya shiga ya yi wanka, sannan ya fito ya daga shi sai guntun wando da singileti. Feshe jikinsa ya da turaruka, ya ja ƙofar room ɗinsa ya kulle ya fito. Room ɗin Siyama ya nufa kai tsaye, yana shiga cikin ɗakin isko ta ya zaune saman sallaya tana karatun Alƙur'ani mai girma. Ta jima tana karatun har ya Siraj ya matsu ta gama, amma saboda ya fara hamma alamar yana jin bacci. Tana gama ta fara jero addu'o'i masu yawa, sannan ta shafa addu'a a fuskarta tare da linke sallaya. Alƙur'ani ta ajiye shi saman durowa. A lokacin ne ya Siraj ya buɗe limsassun idanuwansa da suka rikide zuwa ja akan barci. Yace, "Sai yanzu kika gama? Tun ɗazu nake jiran ki." Zuciyar Siyama ta tsinke, gabanta ya buga da ƙarfi ras. Hankalinta ya ƙololuwar tashi sosai ta tattaro dauriya ta ce. Hankalinta ya yi ƙololuwar tashi sosai ta tattaro da dauriya ta ce masa, "Ai da baka tsaya jira na ba da tuntuni ka yi barcinka." Siraj ya dube ta cikin ido da ido ya ce, "Ai kin san ba zan iya taɓa barci ba idan babu ke a kusa da ni." Siyama ta ce, "Zaka iya mana, ka dai faɗa kawai saboda ka ji daɗin bakinka." "Haka yake diyar." Ya Siraj ya tashi tsaye kashe wutar da ke haskaka ɗakin. Dole Siyama ta cire hijabinta ta hau saman gado. Hasken lamp kawai ya bari a kunne, sannan ya cire singlet ɗinsa ya hau saman gado tare da janyo Siyama ya rungume ta a jikinsa. Mutsu-mutsu ta fara yi don ba ta son ya shaƙi warin wurajen jikinta, shi bai gano inda ta dosa ba. Haka da take shi ya ƙara ƙanƙame ta a jikinsa. Sanya hannu ya cire mata rigarta. Siyama sai kubce kubce take. Kissing ɗinta ya dinga yi, ta ƙi mayar da martani. Ganin haka ne ya sa hannu zai shafi ƙasanta kafin hannunsa ya kai ga ya ga tsutsotsi masu yawa suna fitowa da ta ƙarƙashinta. Ƙazanta kuma wani irin masifar wari da ɗoyi ya bugar masa hanci. Ai nan da nan ya Siraj ya tunkuɗe ta ta faɗi ƙasa rikicin. Ya dinga toshe hancinsa saboda ya ji yayi kamar zai amaye kayan cikinsa akan wari da ɗoyi. Siyama ta faɗi ƙasa sai da kanta ya bugi tiles da ke malale a cikin ɗakin gwam. Wani irin rikitaccen ciwo da raɗaɗin faɗuwa ya ziyarci sassa da magudanar jikinta. Numfashinta da ƙyar yake fitowa, bakinta sai zafi yake mata. Tashi ta yi zaune, hawaye masu raɗaɗi da ɗaci sai shitata suke a saman kyakkyawar fuskarta. Idanuwanta masu haske kamar wata suka yi jajir da su. Kallon ya Siraj ya take cikin kunci da matuƙar takaicinsa take ji har a zuciyarta. Siraj ya yi tsaye yana yi mata kallon wulaƙanci da ƙasƙanci tare da jin tsanarta. A lokaci guda ya game cikin jikinta da sassan jikinsa. Ɓacin rai ne kwance a fuskarsa, kallon ƙyama ya dinga yi mata har da tofa mata yawu a fuska ya ce cikin kakkausar murya da tsananin tsana, "Ke wace irin ƙazama ce, jakar mace? Ta ya zaki dinga barin jikinki da shegen wari da ɗoyi haka kamar mushen jaki? Gidanku ba a koya miki yadda zaki tsaftace jikinki ba ne? Siyama, ashe ke muguwar ƙazama ce ban sani ba. Ji yadda kafirin wari ke fita daga cikin jikinki, yake fita daga cikin jikinki akan kina kucakar mace, akan kina kucakar mace." Kalmar kucakar mace ya soki ƙahon zuciyarta. Cikin ɗacin da tafasar zuciya ta kalli Siraj, idanuwanta sun yi jajir kamar barkono, ta ce, "Dole ka kira ni da ƙazama kucakar mace, Siraj, amma ina son ka sani domin ka komai ya faru da ni tabbas a sanadin aurenka ne. Dama ƙauna da soyayyar da kake nuna min a waje ba soyayyar gaskiya ba ne? Ashe duk alƙawarin da ka yi min na cewa zaka riƙe ni amana duk daɗin baki ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha." Siraj ya banka mata harara, idanuwansa kana hango tsantsanar Siyama kwance a cikin su. Kalamanta sun ƙona masa rai da zuciya. Wani irin abu mai matuƙar ɗaci haɗiye maƙwat a maƙoshinsa. Sannan ya ce, "Ke idan ban da kina dabba mahaukaciya a haka zan so ki, zan ƙaunace ki? Dibi abin da ƙasan ki yake fitarwa. Siyama, ina kika yi ɗabi'ar ƙazanta har da zaki bar jikin ki yana ɗoyi haka? Kin ga dan Allah warin ki ya ishe ni, ki fice min daga cikin ɗaki." Siyama ta rushe da kuka mai cike da baƙin cikin rayuwa. Hakika ta san duk abin da ya faru da ita ƙaddarar ta ce, amma ita ce ta jawo kanta. Ta san da ta ji kashedin da Sumayya ta yi mata tun farko da hakan bai faru da ita ba. Tabbas da ta tabbatar wannan abin da yake faruwa da ita yana daga cikin kundin ƙaddarar ta. Ya za ta yi ta guji abin da Allah ya rubuto a cikin littafinta tun ranar da gini tun ran zane? Ɗago jajayen idanuwanta ta yi waɗanda suka kumbura akan kuka, cikin damuwa ta ce, "Haba Siraj, bai kamata ka dinga wulaƙanta ni ba akan abin da bani da laifi. Duk abin da ya same ni ai cikin gidanka ya faru da ni. Ya dace ka nemo mana mafitar wannan al'amarin." Siraj ya yamutsa fuska, har yanzu hannunsa toshe yake a hancinsa. Da ƙyar yake fitar da numfashin wahala. Duban ta yayi ce, "Siyama, Siyama, babu wata mafitar da zan nema miki. Ki tashi ki fice min daga cikin ɗakin nan kafin in yi mummunan saɓa miki." Siyama ta miƙe tsaye, hawaye suna kwaranya cikin idanuwanta, zuciyarta sai ƙuna da raɗaɗi take mata. Hanyar fita daga cikin room ɗin ta nufa, tana kai wurin ƙofar ta sanya hannu ta kama handle ɗin ƙofar. Za ta fita, komai ta tuna kenan, ta waigo ta kalli Siyama da yake tsaye ƙyam.
Yana jiran ficewar ta cewa ta yi, "Nagode da irin karamci da halaccin da kai min, ya Siraj. Tabbas ka nuna min kai masoyina ne na gaskiya saboda irin yadda ka riƙe ni amana." Tana kai ƙarshe maganar ta ta buɗe ƙofar ta fice daga cikin room ɗin. Falo ta nufa ta shimfiɗa ɗan kwalinta ta kwanta saman kafet, hawaye ne suke ci gaba da sintiri a fuskarta. Wani irin ɗaci da huci ta ji sannan ta ce, "Ya Rabbana, gani a gabanka ina zubar da hawayen baƙin ciki, ka san halin da nake ciki, ka kuma san wanda ya jefa ni cikin wannan ƙangin rayuwa. Allah Ubangiji, ina roƙonka ka yi gaggawar yi min baƙar sakayya akan wannan cutar da rayuwata da ta yi ta tarwatsa min farin ciki na." Tana ƙara shi addu'ar hawaye suka ci gaba da zarya saman kumatunta. Juye-juye ta dinga yi saboda bata saba barci ita kaɗai ba. Ya Siraj kuwa Siyama tana fita sai da ya faɗa cikin bathroom yayi amai sosai saboda warin da yake tare mishi da zuciya. Da ƙyar ya samu amma ya aman ya tsaya. Wanko bakin sa yayi ya kwanta saman gado tare da jawo blanket ya rufe ko ina a jikinsa. Wani irin kyama da tsanar Siyama sai taso masa yake a cikin ƙirji, shi kansa ya rasa ina ta kwaso tsutsotsi da fitinannen wari haka. Idan rashin wanka ne ya haifar mata wannan warin, tabbas ta cika ƙazamar mace. Ko me yake damunta da za ta ce a nemo mata mafita? Oho mata, ya ƙurta a zuciyarsa, idan har wari da ɗoyin ba su bar jikinta ba to tabbas ba zai sake kwana da ita ba, saboda shi namiji ne da ya tsani wari da ƙazanta a rayuwarsa. Kowannensu babu wanda ya yi kwanan farin ciki daga cikinsu, haka suka kwanta a ƙuntace, zuciyarsu cunkushe da baƙin cikin rayuwa da damuwa. Da safe bata san lokacin da ya Siraj ya yi wanka ya fice daga gidan ba, saboda kafin ta ankara har ya bar mata, domin baya son ya yi tozali da fuskarta. Jiki a sanye ta tashi ta nufi kicin, breakfast ta haɗa musu, sannan ta faɗa cikin toilet ta yi wanka. Ta faɗa cikin toilet ta yi room ɗin Aina'u ta nufa ta tayar da ita domin ta yi wanka ta shirya ta ɗau Amatu Rahman ta yi. Bayan Aina'u ta shiga wanka, ita ma ta yi wa ɗiyarta wanka, ta sanya mata kaya, ta goya ta a bayanta. Shaf shaf Aina'u ta yi wanka ta shirya cikin uniform ɗinta, ta ci breakfast, sannan ta fita da saurinta domin ta kusa late a school. Siyama ta shiga cikin room ɗinta tana gyare-gyare, can ta ji ana kwaɗa sallama a falon. Shimfiɗe Amatu Rahman ta yi saman gado ta fito cikin ɗakinta da sauri, tana shigowa idanuwanta ya sauka kan ƙawarta Fatiya. Wani irin tsantsar farin ciki da murna ne ya bayyana a fuskokinsu, rungume juna suka yi akan tsananin shaƙuwa da ƙauna. Da ƙyar suka rabu daga rungumar juna, Siyama ta ja hannunta ta zaunar da ita saman cushion carpet. Direct kicin ta nufa ta ciko tray drinks masu sanyi da shinkafa da miyar tumatir, ta ji naman kaza. Ɗauko tray ta yi ta iso gaban Fatiya ta ajiye a gabanta. Zama ta yi kusa gare ta tana sakar mata murmushi domin ta yi kewarta sosai. Abinci Fatiya ta fara ci sannu a hankali har ta ƙoshi, sannan ta wanke hannunta cikin wata roba daban da ta kawo mata. Sannan ta gama komai ta kalli Siyama ta ce, "Ƙawata, ina fatar kina cikin kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya." Siyama ta yi nare da idanuwanta, tsantsar damuwa da ƙuncin da take cin sa suka bayyana akan fuskarta. Wani irin ɗaci da ƙololan baƙin ciki ne yake taso mata a zuciyarta. Cikin damuwa da baƙin ciki ta ce, "Ina cikin damuwa da tsananin baƙin ciki a rayuwata. Banda sukuni da walwala sosai a cikin gidan nan. Kullum a kowane lokaci sai na ga masifa iri-iri daban-daban. Ya zan yi da rayuwata, Fatiya? Me yasa wasu kishiyoyin ba su da imani ko kaɗan a rayuwarsa?" Jikin Fatiya ya yi sanyi sosai, hankalinta ya tashi fiye da misali. Cikin tausayi ta ce, "Siyama, me ya faru da ke kike faɗa min wannan maganar mara daɗin ji? Please ki taimaka ki gaya min abin da yake damun ki." Zazzafan hawaye ne masu cike da matuƙar baƙin ciki da ƙunci suka gangaro mata a fuska. Wani irin ɗaci ne ta haɗiye a zuciya sannan ta ce, "Jiya ne wani irin abin mamaki da takaici ya faru da ni, duk da yake ba wannan ne karo na farko da masifa ta same ni ba. Ƙuraje da tsutsotsi masu saka warin jiki da ɗoyi suka fito min a jiki." Hankalin Fatiya yayi matuƙar tashi ta ce, "Subhanallahi, yaushe wannan mummunan al'amarin ya same ki?" Siyama ta langaɓe kanta cikin damuwa ta bata labarin duk abubuwan da suke faruwa da ita tun lokacin farkon aurenta da Ya Siraj. Babu abin da ta ɓoye mata dangane da irin tashin hankalin da bala'in da ta gani a gidansa. Fatiya ta sauke ajiyar zuciya mai zafi da tausayin ƙawarta ta ce, "Ki yi haƙuri Siyama, dama auren da kika ganin sa sai mace ta yi haƙuri da juriya take samun ci gaba da ɗaukaka a rayuwarta. Idan ma Sumayya tana da nasa sa hannu a cikin wani al'amarin ne to domin ta ga ta sanya ki a ƙunci da ƙubar rayuwa, to ki bar ta ga Allah, shi zai yi miki sakayya tun a duniya. Sannan shawarar da zan baki shine ki dage da yawan addu'a da yin azkar, da yardar Allah komai zai zo ƙarshe. Idan son samu ne ki roƙi mijinki ya canza miki wani gidan daban." Fatiya kenan, "Zan dage da yawan yin addu'a insha Allah, sannan idan har na samu ya canza min wani gidan zan sanar da ke." Okay, Allah ya sa ya canza miki ɗin Siyama, amma ki kwantar da hankalinki ki daina damuwa. Kin ji, komai yayi tsanani sauƙin sa yana nan tafe. Sannan komai yana da lokaci, wata rana tabbas sai labari. Siyama ta ce, "Zan cire damuwa a raina Fatiya, fata na dai shine Ubangiji ya kawo min ƙarshen wannan masifa." Amin ya rabbi. Ina baby Amatu Rahman take? Tana ɗaki tana barci. Idan ta farka ki ce mata mamanta Fatiya tana gaishe ta. Murmushi Siyama ta yi ta ce, "Za ta ji insha Allah." Fira suka ci gaba da yi har sai da Fatiya ta ga hankalin Siyama ya ɗan kwanta ta samu nutsuwa, sannan ta Sannan da maraice sosai ta hau keke napep ta wuce gidansu ba tare da ɓata lokaci ba. Haka Siyama ta ci gaba da rayuwar ƙunci da ganin tasko iri-iri a gidan Suraj, saboda abubuwan sihiri da sanya wari da ƙazantar jiki ake turo mata daban-daban. Kusan kowane lokaci idan ya Suraj yana wurinta sai sun samu matsala ko yayi mata cin mutunci fiye da misali. Sai dai Siyama ta shige ɗaki ta sha kukanta har sai ta ƙoshi, sannan da ƙoshi nan da nan akan ba ta samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Ta fige, ta yi baƙi, ta rame kamar ba Siyama 'yar gayu mai yawan ado ba. Cikin haka ne ita ma Amatullah ta fito da wani samfarin cin mutunci da tozarci, saboda idan suka dawo barci ita da Aina'u, to da sun yi kwana biyu suka koma wurin mahaifiyarsu sai ta kwashe ƙarya da gaskiya ta ce Siyama ce take zagin Sumayya, ta ce kaza, ta ce kaza. Ita kuma Sumayya da yake jira take yi da ita, haka za ta kira ta a waya ta zage ta tas sai abin da ta ce a bakinta. A wannan ranar Siyama yini take tana kuka takaici da baƙin cikin rayuwa. Hakika ta san komai ya faru da ita ƙaddara ce, babu yanda za ta yi da kaucewa ƙaddararta. Har a zuciyarta tana mamakin yadda ya Suraj ya tsane ta tare da juya mata baya a lokaci guda. Gani take yi kamar ba shine ya nuna mata tsananin kulawa da tsantsar soyayyar gaskiya ba, domin irin yadda wannan rikitaccen al'amarin ya shigo cikin rayuwarta sai ta ga kamar har ƙyama da gudunta yake, saboda baya sauraron ta ko ya ce me yake damunta. Shi dai a ganinsa duk abubuwan da take don son ranta ne, da daɗi da babu daɗi. Haka Siyama ta cigaba da daurewa tana haƙurin zama da ya Suraj. Duk abubuwan da yake mata na ɓacin rai da wulaƙanci bata taɓa gaya kowa ba, sai ta bar abin a cikin ranta da zuciyarta, saboda ta san faɗin matsalarta a wani wuri ba shine zai kawo mata mafita ba. Ta riga ta miƙa lamarinta ga Allah, sai dai ta yi karatun Alƙur'ani ta kai wa Allah kukanta. Cikin ikon Allah, ba tare da ta yi wa Siraj magana ba, ya ɗauke ta daga unguwar Sanusi ya mayar da ita Kabala West. Da suka koma a can ta ɗan samu sauƙin takurawar da ya Siraj yake mata, domin ya rage yawan yi mata wulaƙanci.